Malam, na ji wata kissa daga bakin matata. To ka ji kissa a bakin matarka, sai ka kawo mana kissa na akara kalla. Kuma ina jin kissa ma irin ta Shi'a ne, wai Sayyidina Umar ya taɓa marin na Fatima. To kaga wannan dai labarin daga ji ka san ƙarya ne. To da sai kuma ta gaya maka kissar Sayyidina Umar ya auri 'yar na Fatima. Ko? To dan Allah, yanzu mutumin da ya auri 'yarta kuma sai ya mare ta? Ko mutum da yake so ya auri 'yarta sai ya mare ta? Wannan labarin na auren Sayyidina Umar da 'yar na Fatima, Shi'a ba sa son su faɗe shi, saboda da sun faɗe shi ya rushe shi a gaba ɗaya. Dan duk laifin Umar suke ɗaura. Sai kuma Allah ya sa Umar shi kuma mai son Sayyidina Ali ne, mai son na Fatima ne, mai son manzon Allah ne. Ya zo ya samu Sayyidina Ali ya ce, "Ya Ali, ina son kai mun wata alfarma." Ya ce, "Wace ce?" Ya ce, "Ina son in haɗa jini na da gidan manzon Allah. Ina son a auri sharifiya, ina son auri ahlul baiti, ina son in shigo cikin gidan sharifai." Ya ce, "Ina da ɗa amma ina da ya amma ƙarama ce." Ya ce, "Ina so haka." Ya ce, "To zan turo ta da kwando, kwandon da kayan marmari," haka manya suke da, "zan ce ta kawo ma, to sai ka kalle ta, in ta yi maka shikenan na baka, in ba ta yi maka ba shikenan, dama ba ta san ma me aka kulla ba." Shikenan sai na Umar ya zo a matsayin bako, aka dan zubo su ta su ayaba, mangwaro, waye sauransu, su abarbawa, aka ce gashi kai wa bako. Ai da aka ake sai a ce kai wa bakon nan fura. Kai kuma ba fura kake kallo ba, mai fura. Tana babanmu ne cin kama fura kana, to a ce an gode. A ce na karɓa, na gode sosai, ina godiya, Allah saka da alheri. Ce baba na kai masa fura na ga yana ta godiya. Ce eh, ai ba komai. To shine sai da na Umar ya auri Ummu Kulsum, yar Fatima, yar Sayyidina Ali. Ka da kirjin ka ga kowa a duniya, duk littattafan Shi'a manya sun kawo, littattafan sunna sun kawo wannan kissa, ba ma saɓani a kanta. Kuma ta haifa wa Sayyidina Umar ‘ya'ya guda biyu, da Ruqayya da Zaidu. Shi wannan Zaidun sai taso da wani irin kwarjini, in ka gan shi kaga Umar, in ka gan shi kaga Ali. Sai zama ko rigima ake a unguwa, in ya zo ya tsaya a gurin sai kaga an daina. To dalilin ma rasuwarsa kenan, ana faɗa a wata unguwa, ana jefefe ne, aka kira shi ya zo rabo. A wajen rabon ne ana jifa aka same shi aka ya zo ya yi jinya ya rasu. Shine rasuwar Zaidu ɗan Ali ɗan Umar, wato jikan Sayyidina Ali da Fatima. Sannan kuma sai Ruqayya, ita ce ya ta biyu da ita wannan Ummu Kulsum, yar Sayyidina Ali da Fatima mata Umar, ta haifa masa. Wannan Ruqayya din ita ma sai da ta yi aure sannan ta rasu a ɗakin mijinta. Waɗannan su ne ahalul baiti, jikokin Sayyidina Ali, ahalul baiti. In ana lissafin ahalul baiti, ai baka ji suna sako Zaidu ko? Wannan Zaidu sai dai Zaidu bin Ali, shi ba Zaidu bin Ali wasu ba sa sashi. To Zaidu bin Umar da Ruqayya bintu Umar, ƴaƴan wa? Ummu Kulsum. Ummu Kulsum yawwa ƴar Fatima da Sayyidina Ali. Fatima ƴarwa? Ƴar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan kissa Allah ya kaddara ta kaunan ta faru domin ta zama ƙaya, ta zama makura. Sai mutum ya gama zagayensa kaf, ya gama zagin Umar, ya gama bata Umar gaba ɗaya, sai ka ce masa, "To tsaya, ina da tambaya. Wai da gaske ne, da gaske ne ta tabbata Sayyidina Ali ya bawa Sayyidina Umar auren yarsa?" Tambayar da zaka jefa masa ke. In ya ce babu, kaga bai san ma addinin da yake yi ba. In ya ce akwai, to kaga kaka da shi. To wasu daga cikinsu sai suka ce ai wannan auren ma Mun tabbata, ya tabbata an yi shi, amma abin da ya faru fin ƙarfi aka nuna wa. Kai, Sayyidina Alin da ya matse ƙasa, an ruwaito fa a littattafansu cewa Sayyidina Ali ya siyo nono, tun bayan muna yara ke ba mu kisa ba, ya siyo nono, yana tafiya sai ya tuntuɓe, sai nonon ya zube, sai ƙasa ta shanye. Ya zo ya daddage, ya naushi ƙasa, da ta ji irin naushin da Sayyidina Ali ya mata, wannan nonon sai fid ya fito ya koma cikin kwakwansa. Sai ƙasa ta ce, yanzu ni za ka wa haka Ali? To ni kuma duk sanda aka yi maka kabari a ciki na, ni ma sai na matse ka. Wai shi yasa da aka tashi masa kabari aka yi masa a girgije. Wannan ƙarya ai suna ruwaito. Wanda yake da wannan ƙarfin, malam me ƙaura Marota ɗan Marwana me yace? Ice da Sayyidina Ali ya tafi yaƙi, da ya gudu ya rena gudun dokin, sai ya ɗauki dokin ya saba shi a gadon baya, ruga da gudu da dokin. To sabilillahi, wannan ne wai kai ka Sayyidina Ali ne wai yake jin tsoron wani mutum a duniya? Kai ka san ma ai wannan kuma ku san ma darajar Sayyidina Ali ba. Sayyidina Ali ne zai ji tsoron wani har ya bashi yarsa? Kai ka san Ali fa jarumi ba ka san Sayyidina Ali ba, sadauki. To saboda ai yana son sai ya lalata abin, sai yana son lalle sai ya nuna mana akwai gaba a wannan yanayin. Wani kuma sai ya ce, aure ne aka yi shi na soyayya, na ƙauna, saboda shi Sayyidina Ali mutum ne mai son zaman lafiya. To amma tun ranar da Sayyidina Umar ya zo ɗakinta, sai a ɗauke ta, mala'iku su zo su ɗauke ta, sai a kawo wata jaka sai a aje masa. To wannan jakar ita ce ta haihuwa ya. Ni sai rasa wai to me suke son su koya wa mutane? Me suke so su koya wa mutane? Cewa dole sai an yanzu Sayyidina Umar ba shi da kirki, Sayyidina Umar ba shi da addini, ba shi da tausayi, ba shi da kaza, ba shi da kaza. Me yasa kuma sai Sayyidina Umar? Sirrin shine Sayyidina Umar shi ya rushe gwamnatin Iran ta wancan lokaci, gwamnatin Farisa masu bautan wuta. Shi ya kamo 'ya'yan sarautarsu, shi ya kori sarkinsu, shi ya ruguza daularsu. Aka ɗebo kayan sarauta aka zo aka zube a masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallama. 'Ya'yan da suke da sarauta, matan da sai ba a iya shiga gurinsu, aka mai da su bayi. To a cikin waɗannan bayin 'yan Farisan ne aka aura aka bawa wato shi abin nan Sayyidina Hussein ɗaya daga cikinsu, wanda kuma ta haifa masa Ali Zainul Abidina. Dalilin da yasa suka tare a gidan Ali Zainul Abidina ke, suka aje gidan Sayyidina Hussein ya Hassan kai. Shi sa in ka tambaye suka ce, wai me yasa a cikin limamanku babu ɗan Sayyidina Hassan ko ɗaya? Me ya muku? Bayan shine babban ɗan Fatima, shine babban ɗan Sayyidina Ali, me yasa a zuriyarsa kaf babu shugabannin ko ɗaya? Me yasa kuma a zuriyar Husaini sai gidan mutum ɗaya ne kuka ɗebi shugabanni daga cikinsu, shine gidan Ali Zainal Abidina? Me yasa? Ko me Zaidu bin Ali Zainal Abidina ya muku? Sa malam ka karanta tarihi, in ba haka ba sai a jefa ka a rami. Saboda haka wannan labarin ƙarya ne, ba wani wanda ya maru wata Fatima, ƙarya ne, ba a mari Fatima ba.